Can ba a rasa ba ko samu kuɗi daga gaya plaza sai ga ɗaya gidan mai wanda kuma ba su ne ke amfanin matasa ba. Kamfani guda ya an kai wanda hira mutum dubu nawa kana ganin matashi an wana da shi.
Tashar sadarwa ta Baraya Communication Sokoto kuke farin cikin kasancewa da su a shafinmu na yanar gizo na Facebook da kuma YouTube. Nuhu Abubakar Baraya Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa. A wannan lokacin mun samu tattaunawa tare da Isa Jekadawa Mako, Sarkin Shayi, ɗaya daga cikin matasan jihar Sokoto, 'yan gwagwarmaya, 'yan kasuwa, kana waɗanda aka dama da su akan harkokin siyasa. Sarkin Shayi ya bayyana irin sana'ar da yake yi ta sayar da shayi, indomi da kayan sanyi da sauran kayayyakin more rayuwa.
Sunana Isa Jekadawa Mako, wanda an kai sani da Sarkin Shayi. Shi a ainihin sunana wanda aka yi kowa zai kowa sani na da shi. Wadda kowa sani ita ta sana'a ta shayi, ina sai da biredi da indomi, su waɗanda kowa sun kai sani da shi sosai. Bayan sana'ar shayi ta ci gaba, na ƙara ina sai da yanzu lemu da kayan sanyi gwargwaro bakin hali. Abin da duk mutum ka so na kayan sanyi gwargwaro insha Allah ana samun shi. Mazauni na yana nan a bakin tasha Wamakko Local Government, hanyar Bunkar Road, bakin ƙofar kasuwa Wamakko Local Government. Eh to ina da wani reshe amma cikin kasuwa yake, daga kasuwa sai kasuwa yake shi ake kai kaya can, amma yan birar da ba kasuwa ba nan muke zama a bakin shago. Wawace ko biyu sai dai alhamdulillah. Wannan sana'a wasu ba su ɗauki ta sana'a ba, kuma mun ɗauki ta sana'a, mun ka ɗauki ta sana'a kuma ita ma ta ɗauke mu hannu biyu biyu. Wannan sana'a da gani so da yawa mutane in nace musu ni ke yin wannan sana'ar ta shayi sai sun ce ba gaskiya ba ne. Saboda so da yawa ganin wani ya to ya magana an bashi indomi ko da ina mai shayi in ci mishi gani, sai ka ja ce don Allah ba ni ba, ina dai mai shayi in ci mishi wallahi ni yadda shi, sai su yi ta mamaki ya an kai irin ka ga kara liman jiki Allah ya liman ta ka ce kuma kana ga sana'a. Ni kuma na wani irin wannan ba kana ɗauki sana'a don shi kaga na kai hawan ga mataki ne cikin wannan sana'a. Gaskiya ta yi komi sauƙi duk cikin sana'a da aka yi na gana ga ɗan jari kaɗan in kana da shi kana yin ta sana'a indomi da kwai ko kuma shayi da buredi, ko 10,000 gare ka sun ishe ka su kulla maka jari in dai kana iya dagewa akan shi insha Allah ya ishe ka ka samu da abin da ka saba ci ka kora bakin ka kura. 10,000 sun ishe ka jari akan sun dai sana'a shayi za ka yi, ba wai sai ka sa ba, ɗan kaɗan jari ya duwa da yake 10,000 su ne maka sana'a shayi. Sirrin abin gaskiya a ɓoye shi sai dai mun bayyana shi ko ya ji shi, amma ita wannan sana'a idan ka ɗauke ta matsayin sana'a insha Allah za ka ciki, za ka sha ciki kuma za ka yi riga mai kyau. Wannan sana'a ce wadda ake samu amma ba kowa ya ɗauke ta haka nan ba, kamar ana samu gare ta ba. Ta sana'ar shayi duk wanda ka yanta da waya ka cimme shi ya ɗaya ya biyu ya ci maka yawa yana da waya, saboda sana'a ce wadda ake samu. Inda matasan mu sun lura da cewa sana'ar shayi su ɗauki ta sana'a ko ka ƙawata to insha Allah gwargwado kowa zai samu harka yi. To shawarar da na neme su shi ka san karatu wajibi na ya waje ba kowa shi je shi karatu. Ni ma nan da ka ganin na yi shi, amma daga baya da ni shi sai tsaya nan ban ɗaya wani zuri cikin shi ba na tenin da sana'a yi. Ka neman sana'a yi ga matasa ya zama wajibi. In dai kana son ka tsira da mutuncinka, in dai kana matashi, kana bi matashi yake na abin dole ka je ka nemi sana'a da za ka yi domin ka kore bakin ka kura. Ni yanda haka ne na yi baki amma baki NCE ni tsaya. Daga nan ni shawara in gabati sai na ci gaba da sana'ata. Baki nan na tsaya bayan tsaya wani dogon karatu na ba kawai na ci gaba da yin sana'ata. To sana'a indomi ai abin buɗe yake, kowa ya san da ake sana'a indomi ce za ka so da kayayyaki duk dai wanda ya taɓa karatu wani haka ya san da ake yin dafuwa, ya san da ake haɗa abinci. Sannan duk wanda ya yi aure ko baka yi aure ba ka dai saboda aka rawa indomi shi. Illa dai ya danganta wurin inganta shi wurin dafa shi, ya danganta da wurin sai kayakin gyara ka gyara indomin kawai da mutum ya ci gobe shi sake dawowa. Ya danganta wurin kai da karawa wurin sanin da waƙa gaskiya na. To ita sana'a kayan sanyi gaskiya ba kowa ya san da ita ba. Daga baya ni yanke shawara na ga ina yin indomi da shayi, sannan ina yin sai da buredi da shayi da indomi da kwai. Nin ga ana yawan tambaya ta ina ake samun ruwa ko lemu.
Daga baya ni ce ni shawara ya kamata in dan surka da lemu haka yanzu ka sana'a, tunda na ga ana yawan tambaya. Daga baya sai ni so firjin, so lemu ni kama nan gwada, kuma alhamdulillah komi na ta lahiya. Insha Allah. To wani ɗaya nake ba, muna da kusan mu biyu muke. Akwai wani yanzu ya tashi ta nan, sannan akwai guda, akwai wanda ka aiki da sahe, da zarar lasar ta yi ya gama, akwai wanda ka yi shi kuma da daddare sai da sahe ya tashi zuwa 12 haka aka tashi. Gaskiya ina kira ga mutane masu hannu da shuni da cewa idan sun samu hannun jari su daina yawan taya suna buɗa wani gidan mai ko wani abu haka. Ya kamata su buɗe kamfani da matasa za su amfana. Don in ka kula muna Sokoto an tsere magana irin kamfanoni irin haka nan. Can ba a rasa ba ko samu kuɗi daga Gaya Plaza sai ga ɗaya gidan mai waɗanda kuma ba su ne ke amfana matasa ba. Kamfani guda ya an kai wanda hira mutum dubu nawa kana ganin matashi ya amfana da shi. To gaskiya ana kira ga manyan mutane haka waɗanda adda hannu da shuni, idan sun samu su zanka buɗe kamfani wanda matasa za su samu aikin yi sama da duban mani. Amma gidan mai da wani kamfani duk ba wurin kasuwancin da aka cewa gashi matashi hira nawa 10 ko wani abu ya samu aikin yi a nan ma. Gaskiya ba da amfani da kowane kamfani, amma dai su akwai manyan da ka sayan zuwa suna sayan kaki na, suna nuna shawa, suna ƙarfafa min gwiwa gaskiya. Amma babu wani kamfani da nika wani interaction da shi ko na ba haka. In ka ce ka dogara ga aikin gwamnati shi kaɗai, gaskiya ba zai ishe ka ba, saboda duk wanda dattijo yana gani yana da yaro huɗu ko biyar bai da sana'a yi, ya dogara dai ga aikin gwamnati, to gaskiya abin tausayi ne. Don haka wanda duk ya sai yana da sana'a duwar take, to ya riƙe ita da muhimmanci, kada ya sa wasa a ciki, ya dage. Insha Allah in ka dage za a ga riba abin ga zuwa gaba. So da yawa ganin mutum ya turo ya ce mana in ba shi shayi, in taso in ce gani, a ce ya ce wallahi ba kai ne ban ce a wallahi ni ne da shayi. Sai kai suna ta gardama, kai da ganin kai ka ce wallahi ni ke sana, to a ba mu sai a ba mu. Wanda abba ko haka wanda bai san da bai idan ya zo ya ce a bayan shayi ni taso ya gana sai ka ji ya ce mallam ba kai bai na mai shayi, sai a ce mai wallahi ni na, sai shi ta mamaki. Amma hakan gaskiya baka da girman kai, an kai kana sai da shi ya ce ita tashi kuma ita na iya, kuma haka babu da za a sa wasa a kanta. A na sauri ka alhamdulillah, saboda na aure ciki, na haifu ɗaya, ina da haihuwa, ina kusan yaro huɗu huɗu ciki, na yi gida ciki, na yi karatu ciki, kaga ko na sauri alhamdulillah ne za a ci. Kafar sadarwa ba abin da za mu cewa gare mai gare ta ta nan wasu wani ma ina sai dai ya ji labari ɗaya kawai Sarkin Shayi, amma har yau bai taɓa zuwa wurina ba ko face to face zai tona ya ga wani wurin yake, wani wuri ka ɗauka wani wurin yake, in ya to sai kamar ma ya haka nan. Saboda wurin kasa fakar gehen intanet Facebook wuri na idar da saƙo da sana'a ka, in dai kana yawan posting ɗinta da rubutu mai ma'ana mutane za su fahimce ka. To ina da kira ga al'umma da su tashi tsaye su nemi sana'a. Yanzu an wuce lokacin da za ka zama cimakunce sai ka zo baka ƙoƙarka baka ƙoƙarka. In ka samu jari duk wanda yake, to ka ƙoƙarta ka nemi sana'a duk wanda take, kuma in ka nema kada ka sa wasa, ka ƙudura ga rayuwarka za ta zama wa za ta ɗauke ka insha Allah, Allah zai sa maka hannu a kan.
Laifin daɗi aka ce ƙarewa, to matasa kun ji himma ba ta ga rago. A nan shirin Ina Muka Dosa na wannan lokacin ya kawo ƙarshe. A madadin wanda muka kasance da shi, Isa Jekadawa Makko, ɗan asalin jihar Sokoto, wanda aka fi sani da Sarkin Shayi. Nuhu Abubakar Baraya Dambuwa a tashar Baraya Communication Sokoto, muke muku fata alkhairi. Kada ku manta, kuna iya tuntuɓar mu a shafinmu na yanar gizo Facebook ko kuma WhatsApp domin tafka muhawara da kuma ba da shawarwari tare da yi muku tallace-tallacen hajoyinku.